Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 57. Kalisa na zaune tare da Nene a ɗakin da Nene ta zaɓin makanta a gidan. Islam ta shigo da wayar Kalisa a hannunta, ta miƙa mata ta ce, "Anti, ana kiranki." Amsa wayar tana duba mai kiranta. Ganin AJ ne ta miƙe, don dama ta gaji da zancen da Nene take yi mata. Fita ta daga ɗakin ta picking call ɗin, ta kai kunna ta ce, "Good evening." Ya ce, "Ke, ni na aike ki siya min birthday present? Waye aike ki? A ina kika samu wannan kuɗin da kika siyo turaren nan?" Kalisa da ke ta sauraron sa ta taɓe baki ta ce, "Karo na farko kai kamar yadda kowa yake yi mana. Kawai godiya za ka yi min fa da na baka birthday present da birthday card, shikenan." Ya ce, "To bana so, zan kuma bada a maida miki kayanki." Dan murmushi dai ta ce, "Ka maido min da kuɗin dai." Katse wayar ta ji yayi, ta taɓe baki. Dama ta san ba zai taɓa canjawa ba, kuma ko kaɗan bata ji haushin abin da ya mata ba. In ma bai yi bane za ta yi mamaki. Duk da tana ganin sa a matsayin yaya da bata da shi, shi ya saka bata jin haushin sa ko kaɗan. Ko barin wajen da take tsaye bata yi ba, sai ga alert na miliyan 1 ya shigo wayarta. Ɗakin da ta tafi ta zauna, ta dinga dariya kamar taɓaɓɓa, wato har da riba ya ƙara mata akai. Kamar ta kira ta ce saura birthday card ɗin yaushe za a maido mata. Kawai dai ta ƙyale sa ta bar waya a ɗaki ta bata falo. Yaran mamashi ta ne zaune a ƙasan tiles ɗin falo suna kallo, tunda ne ta hana su zama kan carpet wai kai yayi datti. Nene ta fito ɗakin da ta ce, "A ce a ƙarfe 9 Ali ya ki shigowa gidan nan, yana can zaune a ƙofar gida kan benci, wani ba sai ya ce mai gadi ba ne?" Ita da Kalisa bata ce komai ba, don tun dawo wasu gidan har yanzu fa babanta ɗari ɗari yake yi, ya ki sakin jiki da gidan. In yana unguwan to a ƙofar gida zaka same sa zaune akan benci da ya sa kafin ta ya buga masa. Nene ta ce, "Wannan ai salon ya ja mana kallon raini ne a unguwan nan. Sai ya nuna wa kowa talakawa ne mu, kyauta aka ba mu gidan nan, sannan hankalinsa zai kwanta. Kwata-kwata ya ki sakin jiki yayi kamar shine mai gidan da ya gina gidan." Kalisa ta koma ɗaki ta ɗau mayafinta ta fita compound. Ita kanta wani iri take ji yanda babanta ya ki sakin jiki a gidan. Da alama babu yanda ya iya da mahaifiyarsa ne shi ya saka ma yake gidan nan. Wani abu ɗaya da ta sani game da babanta, bai yadda mutum ya maka gagarumin kyautar da babu dalili mai ƙarfi ba. Shi ya saka hayyo bai sake yayi na'am da gidan nan ba, dan ya ce bai san dalilin sayan gidan ba. Kamar kullum yana zaune akan benci da ƙaramar wayarsa da yake kunna rediyo yana saurare, ga carbi a hannunsa yana ja. Ya juya jin an buɗe gate, Kalisa ta karasa ta zauna daga gefensa tana kallon sa. Ta ce, "Babu sauro a nan kuwa?" Malam Ali ya ce, "Ai shi yasa na saka safa ta Jidda. Sauro kam ai ba a rasa su a ko'ina." Kalisa ta ɗan yi murmushi ta ce, "Amma baba, me yasa ba ka son ka dinga shiga ciki? Sai dai kawai ka shiga idan dare yayi sosai. Da sassafe kuma ka fita kasuwa." Malam Ali ya murmushi ya ce, "To ai zaman gida na mata ne Jidda. Ni yaushe zan zauna a cikin gida tare da mata?" Sauke idan ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Baba, ka kwantar da hankalinka please. Tsakaninsa da Allah ya ba mu gidan nan ba don wata manufa ba. Ka yadda da ni dan Allah." Malam Ali ya wani murmushi ya jinjina kai ya ce, "Ki yarinya ce har yanzu Jidda. Haka kawai babu wani dalilin sa ba zai siya mana wannan gidan mai tsada da komai na more rayuwa a ciki ba. Babu yanda na iya da babata ne. Amma wannan gida ba gidan da zamu saki jiki a cikin sa bane mu zauna. Don komai zai iya faruwa in ma yanzu in ma a gaba. Shi ya saka ma na yi amfani da wannan dama wajen fara gyaran gidan da muka baro a Mariri, tunda babu kowa a ciki. Yanzu haka an fara plaster, kuma duk za a canja zinc ɗin gidan da silin, sannan a ƙara girman window ɗin ɗakunan, a fitar da inda ruwa zai dinga fita, ya daina taruwa a cikin gidan. Da abokaina na can, ni ban ce musu gida aka siya min ba. Na dai ce an bani gida in zauna har zuwa sanda zan gama gyaran nawa gidan na Mariri." Kalisa ta kasa cewa komai, amma duk jikinta yayi sanyi sosai. Ta san ba ta da wani kalman da za ta sake amfani da shi wajen shawo kan babanta. Dan abin da ya yadda da shi kawai shi ya yadda da shi. Ita dai ta san daga ɓangaren housemate ɗinta ba za a taɓa samun matsala akan gidan nan ba. Balle tuni ya ba su takardun gidan da komai. Wasu motoci uku ne suka shigo layin a jere. Malam Ali da Kalisa suka juya suna kallon motocin da suka dallaro musu hasken fitila. Amma lokaci ɗaya duk aka kashe fitilun motar masu haske, wanda da alama saboda su aka yi hakan. Haka kawai Kalisa ta ci gabanta na faɗuwa. Barin da daga motocin sun tsaya a lokaci ɗaya kusa da su. Malam Ali ya gyara zama, Hassan yana kallon motocin shi ma. Bayan kusan mintuna 2 da tsayuwar motocin, motar da ke gaba wani ya buɗe ya sauko daga front seat. Da alama dai security ne. Ya buɗe back seat, wanda yake bayan motar ma ya sauko. Malam Ali dai sai kallon sa yake don ƙara tabbatar da shi ɗin ya gani ko dai ba shi bane. Can ya kalli Kalisa da ce, "Tashi ki shiga ciki Jidda." Gaba ɗaya hankalin Kalisa ta ya gama tashi, ta girgiza kai ta ce, "A'a baba, bari in tsaya." Gadin mutumin na biye da shi a baya. Ya nufo Malam Ali da murmushi akan fuskarsa. Ya kai masa hannu ya ce, "Assalamu alaikum, Alhaji Aliyu."
Malam Ali ya miƙe ya kai masa hannu, yana mamakin me kuma ya haɗa su da dubutin garin nan. Khalisat dai bata ma gane sa ba, amma ta mance rabon da ta shiga tashin hankali irin na wannan lokacin. Me zai kawo su wajen babanta da daddaren nan da motoci har uku? Dibiti ya kalle ta ya ce, "Sanni yarinya." Dakewa ta gaishe sa, ya amsa da fara'a, sannan ya maida dubansa kan Malam Ali, ya ce, "Idan babu damuwa Alhaji Ali, mun zo maka ne akan wani batu mai muhimmanci. Allah ya sa zaka ba mu lokacin ka saurare mu. In kuma lokacin da zamu dawo zaka saka mana, duk babu damuwa." Malam Ali ya ce, "To, ni dai Allah ya sa lafiya ranka shi daɗe." Deputy ya ce, "Babu komai sai alkhairi, ka kwantar da hankalinka. Ni da abokina ne da sauran manyan mutane muka zo har inda kake muka same ka akan wannan batu da ke tafa da mu. Amma sai dai muna baka haƙuri mun maka zuwan bazata, an san ba za ka ji daɗi ba." Malam Ali ya kame. Dan zuwa yanzu kam ya gama kaguwa je, me kuma ya haɗa su da manyan mutane kamar yadda deputy ya ce? Sannan me ya kawo deputy da kansa inda yake? A ina ma ya san sa? Duk da ya san deputy mutumin kirki ne kuma kowa ya shaida, amma fa hankalinsa ya ƙi kwanciya. Yana gida kai cikin ƙarfin hali ya ce, "A'a, ba komai ranka ya daɗe. Bara shin fiɗa tabarma sai mu zauna a nan tsakiyar gida. Hakan yayi ko?" Deputy ya ce, "To, babu laifi Alhaji Ali." Malam Ali ya kalli Kalisa ya ce, "Shiga ciki ki shimfiɗa mana tabarma a compound Jidda." Miƙewa Kalisa ta yi jiki a sanye ta shiga cikin gidan don yin abin da babanta ya ce ta yi. Bayan Kalisa ta shimfiɗa tabarmin da babanta ya sa ta shimfiɗa, ta koma falo ta nufi kujera ta zauna. Har a lokacin hankalinta ya kasa kwanciya. Duk da irin yanayin da deputy ya gabatar da kansa, amma har yanzu akwai damuwa da rudani a tare da ita. Gashi ita bata san ma ko su waye ba. Nene na kallon ta har ta zauna kan kujera sannan ta ce, "Yanzu baki lallaba su kun shigo gidan tare ba? Kika basa zaune bakin gate? Haka rayuwa za ta ci gaba yana zama a ƙofar gida kamar mai gadi kenan?" Ita dai Khalisat bata ce komai ba, tana iya bakin ƙoƙarinta ta saita kanta. Nina ta tabe baki ta ɗau remote ta danna inda Islam ta nuna mata ana dannawa idan za a canja tashar kallo. Tana canza tashar, duk yaran da ke zaune a falo suka juyo suna kallanta. Ta tsuke fuska. Miƙewa Khalisat ta tafi falon, ta tafi ɗakin ummanta. Ta same ta zaune tare da Anti Farida. Sai mamashi ta da ke zaune daga kusa da ƙofar ɗakin. A zuwan ta shigo hira da Umma. Tunda Khalisat ta shigo Umma ke kallanta, ganin mamashi ta kawai Khalisat ta juya ta tafi ɗakinta. Anti Farida ma ta bi ta da kallo. Bayan kusan minti 5 sai ga Umma ta shiga ɗakin nata, tana kallanta ta ce, "Lafiya Khalisat?" Khalisat ta sauke idanta har Umma ta karaso ta zauna a gefen gadon tana kallanta. Sai ga Anti Farida ma ta shigo ɗakin tana tambayar ta me ya faru. Da kyar Khalisat ta ce, "Baba ne ya baki a motoci, ban san daga ina suke ba." Umma ta kasa daina kallanta, ita ma dan tsorace ta ce, "A motoci kuma? Ke wa ya gaya miki?" Khalisat ta ce, "Muna zaune tare a waje sai ga su a motocin." Hankali tashi Umma ta ce, "Yanzu yana ina malam ɗin?" Khalisat ta ce, "Ya ce in shimfiɗa masa tabarma a tsakar gida. Har ma sun gaisa da bakin." Juyawa Anti Farida ta fita daga ɗakin, ta tafi can compound, ita ma dai hankalinta a tashi. Aiko ta hango su a zazzaune saman tabarma su huɗu. Sai Malam Ali na biyar da ya sinne kai, ko me suke gaya masa oho. Ta juya ta koma cikin gida. Karfe 10 saura na dare, Kalisa ta shigo falon babanta tare da Anti Farida. Umma ma na zaune a falon sai ne. Nene ta gyara zama ta ce, "To yanzu Ali, ko dan wannan girmama ka da ƴan unguwan nan suka yi suka shigo har gidan nan suka zazzauna a tabarma suna gabatar maka da kansu, ya kamata ka rufa mana asiri kar ka sake zama a bakin gate kamar mai gadi. Baka ji daɗin da na ji ba wallahi. Ganin ka a tsakanin manyan mutane a tsakar gida." Malam Ali dai kallon ta kawai yake, can ya ce, "Yanzu babu waye ce miki ƴan unguwan nan ne?" Nene ta saki baki ta ce, "Ba ƴan unguwan nan ba ne? To ƴan unguwar da ke gaba da namu ne ko wanda ke bayan namu?" Malam Ali ya ce, "Ni bakin da suka zo gidan nan ba masu da alaka da unguwan nan gaba ɗaya." Nene ta zaro ido tana kallon sa ta ce, "Kai haba dai. To a ina ka samo su Ali? Su waye?" Malam Ali ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Dalilin tara ku anan da ne kenan baba. Duk za ku ji suwaye su da kuma me ya kawo su gidan nan." Nene ta gwalo ido ta ce, "Wani laifi kuma ka sake yi Ali? Mun shiga uku mun lalace. Abin arziki bai amshe mu ba. Ko ƙwace gidan suka yi?" Malam Ali ya ƙara sauke wata ajiyar zuciyar. Cikin nutsuwa ya fara koro masa bayanin suwaye mutanen da suka zo da kuma dalilin zuwan nasu gidan. Tun da ya fara magana Kalisa ke kallon sa babu ko kiftawa, zuciyarta na bugawa. Haka ma Umma da Anta Farida da suka kasa magana. Sai da ne ta jira ya kai har ƙarshe, ta yi mutsi mutsi da ido ta ce, "Amma ka ban mamaki kuma ka ban tsoro da baka musu korar kare ba Ali. Anya ko ba a canza mun kai a ɗaki na je wankan jegon gaban ɗaki ba kuwa? Tunda gidan yawa ne kuma mu uku muka haihu, ba wani tazara a tsakaninmu. Ali, yanzu kana nufin baka kore su ba ka zauna ka saurare su har ƙarshe?" Malam Ali ya ce, "In kore su kuma baba? Na fa gaya miki suwaye da suwaye suka zo.
Ta yaya zan kore su fi sabilillahi? Nene ta miƙe a fusace ta ce, "To ina ruwana da koma su waye? Kai ko shugaban ƙasa ne in ya gaya maka abin da bai gamshe ka ba, ai za ka kama kanka, balle ma ba shi ba ne. Yanzu a taƙaice kana nufin ce musu kai to shi kenan?" Malam Ali ya ce, "A'a, ni ban ce musu haka ba baba." Nene ta ce, "Amma daga Audul ɗin har iyayensa Allah Ubangiji ya tsine musu albarka. Daga su har wanda ya ba su shawarar turo maka manyan mutanen su baka haƙuri. Kai kuma da yake gantalalle ne kai baka san ciwon yarka ba. Maimakon ka ce musu ai an saka mata rana biki saura sati ɗaya yanzu haka. Shine ka zauna da wata safaka kamar ɗan bijilanti a tsakaninsu kana sauraron sa. To wallahi idan ban kai ƙarar su kotu ba Allah ya tsine min. Ko Audul ne kaɗai namijin da ya rage a duniyan nan, na ƙara ba su aurenta a kira ni tsohuwar banza tsohuwar wofi. Haba, fi sabilillahi. Sannan shi yaron nan da ya siya mana gidan nan, ƙanin ubanmu ne shi ko na uwanmu da zai siya mana ƙaton gida haka idan har ba san ta yake da aure ba? Sai ya fito ya gaya mana yana son ta? Mu wani irin ƙwaƙwalwa ce gare mu da ba za mu gane ba? Ai ni ba yarinya bace, na san abin da nake yi. Wallahi san ta yake yi kuma na aure. Haka kawai ka biyo barayin gwamnati su saka ka a tsakiya don su tsorata ka, ka sake ɗaukar ‘yarka ba da a karo na biyu? Ko dai baka da lafiya ne, Ali?" Malam Ali da yake ta kallon ta cikin nutsuwa ya ce, "Yanzu ba baba baki saurare ni na kai ƙarshen bayanin nan ba." A fusace ta ce, "To ina jin ka, maza, tafi ƙarshe." Malam Ali ya ce, "Ni na ce musu ba zan ma Jidda dole ba. Duk abin da take so shi zan mata, kuma shi nake so. In ma shi Abdul ɗin ta ce take son komawa, ni ba zan hana ta ba. Sai dai in bi ta da fatan alkhairi. In kuwa ta ce ba ta so hakan ya zauna, dan ba zan mata auren dole a karo na biyu ba." Nene ta ce, "To maza tun ba su yi nisa sun isa gida ba, ka bi su ka ce musu babu wannan zancen ko makamancinsa. Yarinya ta ce ba ta son sa, ta tsane sa. In kuma wannan karan da ƙarfin mulki za su yi amfani da shi wajen auren nata, kamar yadda suka yi da kuɗi watannin baya, to sai su yi mu gani. Maza su gaya ma ɗan shi ya cire shegun idanunsa akan Khalisat, ba ta son sa, kuma ta fi ƙarfinsa nesa ba kusa ba wallahi." Hawaye ne kawai yake zuba daga idanun Khalisat, tana shashsheka, tana jin wani zafi a ranta. Ta jinginar da kanta jikin Anti Farida, saboda ta fara rasa nutsuwarta. Sosai Anti Farida ke jin daɗin maganganun Nene, don ita ma banda ta farfasa babu abin da zuciyarta yake yi a inda take zaune. Umma ko dafe kanta da ya mata nauyi sosai ta yi, Nene ta ce, "Ka ji me na ce maka ko baka ji ba, Ali? Tun gari bai waye maka ba ka san yadda za ka yi ka sanar musu babu wannan magana da suka zo da ita. Don har an saka maka Lisa rana da wanda take so, kuma ranar Juma'an nan ɗaurin aure." Malam Ali ya ce, "Shikenan baba." Su inda suka zo ma suna tunanin bayan sun gabatar da buƙatar su, nauyinsu da ganin girman su zai saka an amince lokaci guda babu ja in ja. Amma wallahi ban yi haka ba. Nuna musu ne ni ba da ta cewa sai abin da ‘yata ta ce. Shine magana. Dan ba zan ƙara mata dole ba. Yanzu zuwa gobe suna saurara ta su jiya ake ciki. Don haka ba zan ɓoye musu komai ba insha Allah. Zan ce su yi haƙuri na yi mata miji. A fusace ne na tuna ƙofa tana cewa, "In Alhaji Musa bai yi hankali ba zan taka har gida in ci masa mutunci wallahi. Tunda saboda shegen ɗansa aka halitto Kalisa ba sai ya zo ya sake ɗaura auren ba mu gani. Wato ya zo maka da manyan mutanen garin nan yana za ka yi musu biyayya ga kaɗan banza ko? To mu zuba da su." Tana kaiwa nan ta fice daga falon. Ummu ma ta miƙe ta bi bayanta dan bakin ciki ma ba zai bari ta ce komai ba. Shi dai Malam alƙalan Khalisat kawai yake a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri Jidda, babu mai yi miki dole insha Allah. Ki kwantar da hankalinki." Ita dai Khalisat hawaye kawai take yi ta kasa cewa komai. Anti Farida ta ce, "Amma malam tun farko bai kamata ma ka zauna ka ci gaba da sauraron sa ba bayan ka ji dalilin zuwan su. Kamar yadda ne da ta ce, kawai sai ka ce masa ai an saka mata rana kawai." Malam Ali ya ce, "To tunanin nan bai zo min ba wallahi, amma ba komai. Insha Allah zan kira na kusa da deputy din gobe in gaya masa yanda ake ciki. Dan ya bani lambar sa, suna sauraron kira na gobe." Anti Farida ta ce, "Allah ya kyauta." Miƙewa ta ɗauko Kalisa suka fita daga falon. Dan ranar nan Kalisar kasa baccin kirki ta yi, gaba ɗaya ta shiga damuwa. Ta rasa menene zai sa Abdul ya haƙura da ita ya cire ransa akan ta cikin ruwan sanyi babu tashin hankali. Dama kullum a ranta tana jin ba fa haƙura yayi ba. Tabbas zai dawo, amma bata san ta wannan salon zai sake dawowa ba. Ko kaɗan bata yi mamakin gano sabon gidan nasu da suka yi ba. Don ko 2000 suka ba wani amari da tsaf zai kawo su. Tunda kusan kowa ya san inda suka dawo yanzu. Sai kusan ƙarfe 4:30 ta tashi daga saman dadduman da take zaune bayan ta idar da sallolin da ta yi sannan ta kwanta. Da asuba bayan ta idar da sallah ta yi azkar ta tafi ɗakin Umma ta gaishe ta. Umma take zaune akan dadduma har lokacin ta dinga kallon ta. Dan tana kallon idanuwanta ta gane ba ta yi bacci ba daren jiya kuma ta yi kuka. Kalisa ta zauna kusa da ita ta gaishe ta cikin sanyin murya. Umma ta jawo ta jikinta a hankali ta ce, "Ba na son ki tada hankalinki Kalisa. Insha Allah babu wani abu da zai sake haɗa ki da Abdul. Ina nan ina miki addu'a ke ma. Ki dage da addu'a kin ji?" Hawaye cika idon Khalisat ta gida ma Umma kai kawai.
Anti Farida na zaune a ɗakin Nene tana kallon ta tana ta koro mata jawabi. Nene ta ƙare jawabinta da cewa, "Don haka ke ma ki haɗa kayan ki kala uku ko huɗu. Zuwa nan da gobe mu kama hanya kawai." San ban ga ta zama ba wallahi Farida. Dole ko nawa ne in ba da amin addu'a a ɗauke hankalin tsinannen yaron nan akan jikata. Ya rabu da ita na har abada. Zuwa an jima kuma ki kira min Murja. In sanar mata ga nan zuwa Bauchi gobe. Dama ina ta cewa zan je kwanan nan. To ga babban dalili zai kai ni yanzu. Ke ina gama har da Kalisa za mu tafi. Don gwara mu je da ita a ga wacce za a yi ma addu'a ido da ido. In akwai wani taimako da za a bata ta yi amfani da shi, sai a bata in tsare ta ta yi. Banda Ali dan banza ne, da wani ido yake so mu kalli yaron nan da yake taimata hidima saboda soyayya? Ai san ta yake Ahmad din. To kanin ubanmu ne shi? Zai mallaka mana kan min gidan nan haka babu dalili? Don haka maza mu shirya gobe mu tafi Bauchi mu samu mafita. Farkon zuwa Ali prison Aishan naje. Kishiyar Murja ta raka ni gun babanta ya bani taimako. Babban bawan Allah ne mutumin a ƙauye, kuma gun iyaye da kakanni ya gaji wannan baiwar tasa. In muka ce za mu biyo Zara'u da Ali, to fa Kalisa na cikin gararin rayuwa. Miji wawa mata wawiya. Ga su matsoratan banza. Dan haka gwara mu rufa mu kanmu asiri Farida, ka a mana dariya. Na ga ke da wayewarki kuma kina da wayo. Sannan hankali na ma bai kwanta a ce mu tafi babu Kalisa ba. Kai shegen yaron nan ya sake lallabuwa ya ɗauke ta, tunda ba addini ne da shi ba. Gwara mu je da ita kawai ayi abin da za a yi. Anti Farida ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To, Allah ya kai mu goben ne ne." Nene ta ce, "Allah ya miki albarka. Kwa da kayan ku a akwati ɗaya ke da Kalisar. Ni kuma zan zuba ko a bako bak ne mu kama hanya." Alhaji Musa ne zaune a falonsa wajen ƙarfe 11 safe yana waya. Mumi da ke zaune ta hakimce kan kujera sai kallonsa take yi, har ya idar da wayar ya ajiye. Rai a ɓace ta ce, "Yanzu suna nufin su ce uban ya ƙi amincewa kenan Alhaji?" Alhaji Musa ya sauke ajiyar zuciya ce, "Gashi ko kina jin yadda muka yi waya da deputy? Ban taɓa tunanin zai juyar da maganan nan ba, duba da irin mutanen da suka je har gida suka same sa. Idan Abdullah zai haƙuri ya saka maransa salama, ina ga zai fi alkhairi. Wannan shine kaɗai zaɓin da yake da shi." Mami ta yi matsi matsi da ido ta ce, "Amma wannan mutumin an yi tsinannen talaka. Ko duba girman mutanen da suka je haka banza suka zauna bai ba? Banda Abdul ya ce har yana neman yi ma kansa illa ya ja mana asara, dan Allah yaushe za mu zubar da girman mu da mutuncin mu haka a gaban talaka bakiri?" Alhaji Musa ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Yanzu ke a matsayin ki na uwarsa babu hanyar da zaki bi ki masa magana ya saka ma ransa salama? Ya mance wannan yarinya ya haƙura?" Cike da damuwa Mumi ta ce, "Wallahi Alhaji na yi irin yanda babu irin yanda ban yi da shi ba a matsayina na uwarsa, amma abin ya ci tara. Ko baccin kirki Alhaji bana iya yi saboda halin da Abdul ya jefa kansa akan wannan ƴar talakawa. A ce mutum ba zai ci abinci ba? Kullum gashi nan gashi nan ne dai, kamar wanda ya fara samun matsala a ƙwaƙwalwa. To ina lafiya a nan Alhaji? Kawai abu ya same sa fa mu shiga uku. Shikenan gare mu a duniya. Shi yasa na kawo maka shawarar ka haɗa kan manyan abokanka. Ka nemi alfarmarsa su je maka su samu matsiyacin uban yarinyar nan. Daga ƙarshe duba abin da ya mami musu. Na san su kansu za su ga sun zub da mutuncinsa gaban mutumin da bai wuce direbansa ba." Alhaji Musa dai girgiza kafa kawai yake yi, don shi kansa halin da Abdul yake ƙoƙarin jefa kansa a ciki ba ƙaramin damun sa yake ba. Ya kira Malam Ali ya yi so uku, tun malamarin Abdul din bai yi wasu haka ba, amma bai ɗaga kiransa ba, bai kuma biyo sa ba. Har yayi zuciya ya goge nambarsa. Da ya ga dai Abdul ba zai taɓa haƙura ba, ya saka ya haɗa kan manyan abokansa ya tura su, kamar yadda mami ta ba sa shawara, amma duk da haka babu wani sakamako mai daɗi. Miƙewa mami ta yi ta fita daga ɗakin, ranta a dagule ta tafi ɗakin Mima. Cike da damuwa tana kallon ta ce, "Mima, yanzu me shawarar ki akan wannan halin da ɗan uwanki yake ƙoƙarin jefa kansa? Yanzu haka batun jiya da safe ya ki buɗe ɗaki, ba ci ba sha. Ban san wani hali yake ciki ba. Tsoro na kada wani abu ya same sa fa in shiga uku. Mima shikenan gare ni a duniyan nan." Sai kuma ta zauna a gefen gado ta dafe kai ta fashe da kuka sosai. Mima ta sauke ajiyar zuciya, ita fa ko kaɗan halin da Abdul ya jefa kansa ba wani damun ta yi ba. In dai akan yar talakawar ce, a ce duk class da girman kai irin nasa, amma kan yar matsiya ta yi nemi mai da kansa kamar mahaukaci zautacce. Cikin rawan murya Mumi ta ce, "Wallahi kwanaki da na ga abin nasa ya ci ya ki cinyewa, har kuɗi na ba da aka min aikin da zan maido da hankalin yarinyar nan kansa. In ba dai zuwa zan yi in tone abin da na ce miki an binne a gadin in ƙone su ba." Mima ta wani kalle ta, can ta ce, "Ke ma dai wallahi Momi, ki tone me kuma? Dan Allah ki rabu da Abdul, zai dawo daidai na sani. Lalle ne sai mutum ya samu abin da ya kwallafa rai? Dama in ba dan ya ga kuna biye sake da daɗi ba, ai abin nasa har da iskanci. Ita kaɗai ce mace a duniya, bayan ga mata waɗanda ma suka fita komai." Wani tsawon Momi ta yi mata ta ce, "Tun ba yau ba na san baki da imani, baki da tausayi Mima. Kuma mugun nufin ki akan Abdul sai dai ya kare akan ki wallahi. In dai dawo yarinyar nan gare sa ne zai dawo masa da farin cikin sa, to ina maraba da hakan wallahi. Da na san wannan abin da zai biyo baya, Yaushe har zan raba su ta ƙarfi da yaji? Ai da sai dai in ta gana mata azaba a gidan nan. Amma ina neman rasa yaro na akan mace, ki ce kan in damu? To wallahi zan je in tono layin nan in ƙona. Sannan in har sato ta ne kaɗai mafita, ni da kaina zan ba su shawara a yi hakan. Dama wancan karan ɗin ma ai sato ta ɗin yayi daga Legas. Ko ba ɗaura auren bai tafi duk inda zai tafi da ita kawai. Yanzu ai jin kanta take budurwa, shi yasa za ta yi ta iskanci tana rawar kai. Kawai na cuci ɗana a banza a wofi saboda dalili na mara tushe. Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin. Mima ta wani taɓi baki tana ci gaba da danna wayarta.